Wasu matasa ne su uku suka tafi yawon duniya neman kuɗi. Suna cikin tafiya sai suka tsinci kansu a cikin sahara. Ga rana, ga yunwa, ga ƙishin ruwa, duk sun addabe su. Suna cikin wannan yanayi sai suka hangi wata kwalba a gabansu. Suka ruga a guje suka ɗauki kwalbar, a tunaninsu ruwa ne a ciki. Suna buɗe kwalbar sai wani hayaƙi ya tashi ya yi sama sosai. Bayan wasu 'yan lokuta kaɗan sai kuma hayaƙin ya koma ya dunƙule waje ɗaya. Sai ga aljani ya bayyana a gabansu. Ya yi musu godiya sosai, ya ce ya fi shekara 100 a cikin kwalbar. Kama shi aka yi aka saka shi a ciki kuma aka jefar da kwalbar. Amma ya gode, ya gode musu sosai, kuma yana so kowannensu ya faɗi abin da yake so. Cikin hanzari mutum na farko ya ce, ni so nake na ganna a Amerika da babban gida da kuma tarin dukiya mai yawa. Yana rufe baki kuwa sai gashi a Amerika da duk abin da ya ambata. Sai aka zo kan mutum na biyu. Sai shi kuma ya ce so yake ya gan shi a Sudan, ga dukiya, ga dabbobi, ga kuma babban gida. Shi ma yana rufe baki sai gashi a Sudan da kuma duk abin da ya ambata. Dukkaninsu suna ta faman zumuɗi da farin ciki, ko ruwa ba su zauna sun sha ba. Sai aka tambayi na ukun, kai kuma me kake so? Sai ce shi dai kafin ya ce komai a fara kawo mai abinci da ruwa tukunnan. Sai da ya ci ya ƙoshi, sai aljani ya ce, menene buƙatar ka? Sai ce, buƙata ta ita ce a dawo min da abokaina mu ci gaba da tafiya. Yana rufe baki sai ga su biyun duk sun dawo. Aljani kuma ya ɓace abin shi. To wai yanzu idan kai ne ko ku ne, ya za ku yi da shi? Muna jiran amsoshinku da kuma ra'ayoyinku a wajen yin comment. Mun gode da kasancewa da Sirrin Mallakar Zuciya TV. Idan kuma wannan shine zuwan ku channel ɗinmu na farko, da Allah ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Idan bidiyon ya burge ku, ku danna mana alamar like. Mun gode.